Littafin Sirrin Romantic kashi na huɗu. Wayyo, wayyo abina, wayyo zan mutu, abun nan zai kashe ni, zai yi daɗi ya yi yawa, wayyo my pain, wayyo ah daɗi please ka raba ni, dan Allah ka bar ni haka, dama haka mata suke, oh my God, wayyo daɗi, ah daɗi, it is sweet Zain, ah ya faɗa da ƙarfi yana ƙara ƙanƙame Niyami a jikin shi yana ba ta wuta. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Ita kuwa jaruma idan ba ƙwalla ba abin da yake zuba a idanuwanta, tana jin yadda yake sambatu yana haƙarta kamar ya samu tsohon hannu. Kusan awa ɗaya kenan yana kanta, sai surfa uban ihu yake yi yana sambatu. Ganin abun nashi ba mai ƙarewa ba ne ya sa ta ɗaga hannunta da ƙyar ta riƙo damtsen hannun shi. A hankali ta buɗe baki cikin wahala ta ce, "Please ya Zaik, ka ɗaga ni kar ka ji min ciwo, ban fa saba ba." Kamun ta kai ƙarshe maganarta, ɗaga ta yayi, wata irin gantsarewa yayi yana ƙara matse ta sosai a jikin shi. Ya saki wani irin marayan kuka, jikin shi ko'ina kakkarwa yake fitarwa. "Oh shit, I hate me daɗi ah," ya faɗa da ƙarfin gaske yana fidda madarar jikin shi gabaki ɗaya, sai da wasu irin jijiyoyi suka fito a kan shi, duk ya birkice sosai. Niyami ke kallon shi yadda ya koma, duk da cewar ita ma kanta a gigice take. Ya ɗauki tsawon lokaci a kanta bayan ya samu ya biya buƙatarsa kamun ya mirgina gefe yana mayar da numfashi. A take wani zazzaɓi ya rufe shi. Juyawa Niyami ta yi ta kalle shi yadda yake yin wani kakkarwa sai ka ce an tsoma shi a tulu. Idonsa ya lumshe ya ƙara buɗe su a kan kyakkyawar fuskarta kamun ya buɗe baki a hankali ya ce, "Thank you so much Aish, thank you, my Allah bless you life Aisha, I love you so very much my wife." Ya ƙarasa zancen yana shafa kwantacciyar sumar kanta. Ita ma lumshe kyawawan idanuwanta ta yi, wasu hawayen farin ciki na bin fuskarta, domin a tunaninta Zaik ya aure ta ne kawai saboda ya nemo mata 'yan uwanta kamar yadda ya yi alkawari, shi yasa take jin zafin raba ta da budurcinta da ya yi. Ashe abin ba haka ba ne. Gaskiya ta ji daɗin wannan kalaman nashi sosai, ko da kuwa ba da gaske yake yi ba. Shi kuwa miƙewa zaune ya yi da ƙyar ya sunkuya ya malla mata kiss a goshi yana kana ya shiga bedroom a wahale, domin da ƙyar ya kai kanshi ciki. Gabaki ɗaya ƙafafuwan shi rawa suke yi kamar za su kada shi. Wanka ya samu ya yi a zaune domin ya kasa tsayuwa, kana ya ɗauro tawul ya fito bayan ya haɗa mata ruwan ɗumi domin ya gasa ta. Yana zuwa bakin gadon ya rankwafa zai ɗauke ta bayan ya yaye blanket ɗin da ya rufe jikinta da shi, amma sai ƙafafuwansa suka ɗauki wani sabon mazari. Ganin abin da yake son yi ne ya sa Niyami miƙewa zaune da ƙyar, kana ta dafa bedsheet ɗin ta yunƙura ta miƙe tsaye tana cije baki domin ba ƙaramin azaba take ji ba. Sororo Zaid ya yi yana kallon ikon Allah da tsantsan jarunta da ƙarfin hali irin na Aisha Niyami. Hannunta ya riƙa domin ya taimaka mata, a hakan ta fara takawa cikin ƙarfin hali, amma ji kake yi kamar ana tsakarar ƙasanta. A haka suka ƙarasa bedroom ɗin. Suna shiga ta saki hannun shi kana ta ce kana ta nuna masa hanyar fita, amma bata yi magana ba. Haka ya sa ya juya kawai ya koma cikin ɗakin. Da ƙyar ya yaye bedsheet ɗin da suka ɓata domin duk jini ne a jikin shi. Haka ya sa ya ɗauke shi kana ya shimfiɗa. Yana gama ɗaura shi, bai kai ko gama gyara shi ba, ya zube a kan bed ɗin domin kamar ƙafafuwan shi za su cire yake ji.
Ga wani azababben zazzaɓi da ya mishi dirar mikiya. Ita ko Niyami tun da ta shiga take gasa jikinta sosai, domin dama ta san wasu abubuwan sabida medicine take karantawa, ga kuma su Samira sun ɗan gaya mata wasu abubuwan. Sosai ta gyara jikinta, bayan ta gama ta fito ɗaure da tawul a jikinta domin har yanzu tana jin azaba, sai dai ta ɗan ragu. Da jan ƙafa ta kawo bakin bed ɗin, ita ma ta zube domin gabaki ɗaya babu wani ƙwari a jikinta. Kamun ka ce me ita ma zazzaɓi ya rufe ta, dukkansu a kwance sai karkarwa suke yi, ba wai iya su ba, ko bed ɗin da suke kai, hatta ɗakin wani hucin zafi jikin shi ke tashi. Daga ita har shi babu mai wani ƙwaƙƙwaran motsi a cikinsu. Kusan awa 2 suna a hakan, dukkansu sun koma abin tausayi. Sosai Zack ke jin jikin shi, duk da yana so ya tashi domin ya taimaka wa Niyami, amma ya kasa ko da ɗaga hannun shi ne sabida ko ya yi motsi wani irin kakkarwa jikin shi ke yi. Ita ma a nata ɓangaren haka ne. Suna cikin wannan yanayin wayar shi ta shiga ruri neman ɗauki a karo na gaba. Cikin ƙarfin hali hannun shi na kakkarwa ya yi picking ɗin call ɗin daga kwancen. A ɗaya gefen kuwa Zain ya ce, "Hello my man, where are you now?" Shiru ya ji ba amsa, sai dai kawai hucin numfashi da yake ji na sauka akan kunnensa. Kusan 2 minutes cikin kufula ya ce, "Zek, ban san iskanci, wallahi kai mugun ɗan rainin hankali ne. Kawai ka fito idan ba za ka yi magana ba domin mu shiga Z&Z Company. Kaga mun kwana biyu ba mu je ba, gashi Dad ya ce gobe za mu je Nijar. Please ka fito." Ya ƙarasa zancen yana ƙoƙarin yanke kiran. Cikin ƙarfin hali Zek ya ce, "Zain," ya faɗa muryar shi is very slow kuma cikin kakkarwa da bata fita daidai. A ɗan razane Zain ya ce, "Z, are you okay?" Ya tambaya ɗan tsorace. Lip ɗin shi ya ciki so cikin fargaba kallon cikin nashi, domin shi ya san yanzu hankalin Zain zai tashi idan ya san da matsala sosai. Haka yasa ya ce, "I'm okay man, just call me doctor because Aisha, she is not feeling." Ya yi ƙasa da ƙyar. Aiko cikin tashin hankali Zain ya ce, "Aisha ko dai kai Z, me ya same ka ne haka?" Yana maganan yana tafiya cikin sauri ya nufi mota domin shi kaɗai ne tsaye a farfajiyar gidan. Ji ya yi shiru bai sake cewa komai ba ya sa Zain faɗar, "Okay, I'm coming now," tare da yanke wayar ya faɗa mota. A nan gida kuwa zaune Tima take a bedroom ɗinta, ta fito daga wanka domin yanzu ta baro part ɗin da aka sauke su maman Niyami, ta shigo domin ta yi wanka. Fitowarta kenan ta ji wayarta na ruri. Ƙin ɗagawa ta yi, ta koma gefe ta yi zaune tare da rabka uban tagumi tana tariyo duk abubuwan da ya faru yau ɗin nan. Tabbas ya saka ta ruɗani domin gani take kamar a mafarki komai ya faru. Wai yau ita ce matar dadinta, kuma mom ba ita ce ta haife ta ba. Gashi ana zancen wai ita ɗin akwai wasu biyu masu kama da ita, kuma dukkansu 'ya'yan sarauta ne. Wannan abun ba ƙaramin dagula mata lissafi ya yi ba. Hannu ta sa ta share ƙwallar da ta zubo mata, kana ta ɗaga kai tana kallon mom da ta turo ƙofar ta shigo yanzu. Kusan da ta zo ta zauna tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Tima, Tima na, me ya faru kike kuka kuma? Ke da ya dace ki farin ciki kuma sai ki fake da kuka. Please stop crying, kin ji 'yar albarka?" Ta ƙarasa zancen tana goge mata hawayen fuskarta. Ai cikin sauri ta faɗa jikin mom tana sakin kukan da take dannewa. Mom bata hana ta ba, sai da ta yi mai isar ta kana ta ɗago tana goge hannayenta da hankicin ɗin da mom ke bata. Sai da ta gama tas kana mom ta ce, "Gaya min Fatima, me yake wa kuka haka?
Gaya mun kin ji 'yata, ko akwai abun da za ki ɓoye min ne yanzu? Tambaya ta yi cikin confidence. Kai ta shiga girgiza mata a hankali ta ce, "Babu." "Ok, to gaya min, ba kya farin ciki da bayyanar iyayenki ne?" "A'a," ta faɗa a hankali. "To menene?" Nisawa ta yi cikin danne abun da ke taso mata a zuciyarta ta ce, "Ina matuƙar farin cikin bayyanar iyayena na gaskiya Mom, domin da a yanzu ɓoyayyen sirri da ya bayyana, da a lokacin da girma da zuri'a suka bayyana a gare ni ne sa'annan ya zo min baƙin cikin rashin sanin da ban san ya zan yi ba." Nisawa ta ɗanyi kana ta ce, "Ba komai, ki sani ai kuka ba shine mafita ba, kin gane? Na farko." Nisawa ta ɗanyi kana ta ce, "Ba komai, ba komai ke saka ni kuka ba sai abu huɗu. Na farko, yadda mahaifiyata ta yi rayuwa cikin ƙunci da duhun addini tare da 'yar uwata, suna asalin musulmai an maida su ba musulmai ba, kuma ba tare da ta san inda muke ba ko za ta gan mu ba. Na biyu, ina tunanin ina mahaifinmu yake, yana raye ko ya mutu, kuma me ya aikata waɗanda suka yi musu wannan abun ɗin. Ta ya zan yi? Na uku, ta ya zan yi zaman miji ɗaya ni da wacce nake yi wa kallon uwa mahaifiya? Na huɗu, ta ya zan dubi Dad na ce ba zan zauna da shi ba bayan na san ina son shi a raina, kuma ta ya zan zauna da shi?" Ta ƙarasa zancen tana sakin marayan kuka. Jawo ta Mom ta yi jikinta tana shafa bayanta kamun ta fakaici idon Tima ta share ƙwallar idonta kana ta ce, "Ƙaddara ta riga fata Tima, wannan ita ce ƙaddarar iyayenki, kuma idan mahaifinku yana raye ƙalubale ko ba daɗe ko ba jima zai bayyana. Ki daina damun kanki akan wannan, kawai ki yi mishi addu'a. Zancen kar na ƙara jin wannan zancen a bakinki, kin ji ko? Wannan tunanin ki daina yin shi, kin ji ko 'yata? Yadda za ki zauna da ni kuma da a ya muka zauna da ke? Eh? Har yanzu uwa ce ni a gare ki ba kishiya ba, kuma muddin kina son ganin farin ciki na, kar ki ƙara wannan zancen, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa a hankali tana ƙara lafewa a jikin Mom ɗin. Ci gaba da magana Mom ta yi cikin rarrashi ta ce, "Zancen Dad ɗinku kuwa, har yanzu da kika san akwai aure tsakaninku kike tunanin yadda za ki zauna da shi? Ai a baya da baki shina ba kin zauna da shi, kuma in kin ba shi dukkan farin cikin da yake buƙata, sai yanzu ne za ki ce baki san ya za ki zauna da shi ba?" Ta ƙara zancen cikin ɗan faɗa domin ta ɗauki abun da gaske kamun ta tausasa murya ta ce, In dai har kin yarda da cewa uwa ce ni a gare ki, to ina mai baki umarnin ki ci gaba da kula da mijinki yadda kika saba, kuma kar ki kuskura ki nuna mishi wani abun wanda zai sa ya saka shakku a ransa game da ke. Ina so ki kula shi fiye da yadda kike yi a baya, kin ji ko autar Mom?" Ta faɗa cikin nishaɗi tana jan hancin Tima. Ƙasa ta yi da kanta sannan ta saki murmushi. Ganin hakan ya sa Mom miƙewa tana faɗar, "Maza zo ki kai wa daddynki abinci, kin ji ko? Tare da baƙin shi." "To Mom, gani nan." "Ok," kawai Mom ta ce tana barin bedroom ɗin. Miƙewa Tima ta yi ta je gun mirror tana gyara jikinta. Maganganun Mom na saka ta farin ciki sosai. Sukan yaye mata damuwarta da fargaban da take ciki. Sai da ta gama gyara jikinta ta saka kayanta ƙanana ta ɗauki wayarta da ke neman agaji tun ɗazu. Dubawa ta yi ta ga ƙawarta Munira ce ke kiranta. Bata bi kiran ba, kawai ta ɗauki wayar ta fice zuwa abun da Mom ta ce mata. Zain kuwa yana fita asibiti, Dr. Umar tun kamun ya ƙarasa Ya kira shi a waya yana ya gaya mishi ya fito su haɗu kafin ya ƙaraso zai ɗauke shi. Haka aka yana zuwa ya samu Dr. Umar tsaye yana jiran shi. Shi kuwa ganin yadda Zain ɗin ya shigo asibitin ya saka shi buɗe motar kawai ya shiga, domin ya san Zain ba zai bari ya shiga tashi motar ba yadda yake a birkicen nan. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.